Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya na fasan ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Sai da aljani Gulzab ya shafe tafiyar kwana 15 ci sannan ya dira a bakin wani gabjejen daji. Ya dira ya dubi Yarima Marganu da ke zaune a bayansa ya ce, "Ya shugabana, a nan za mu yi sallama, sai ka shiga cikin dajin Dijin domin kawar da fararen aljannu masu shan jini." Yarima Marganu ya murmushi sannan ya daka tsalle ya dira a gefen aljani Gulzab, ya juyo ya dube shi ya ce, "Ya kai abokin tafiya, ka ajiye min wannan matar ka ci gaba da kula da ita. Lallai ina shaida maka cewa nan da cikar sa'a 10 zan fito daga cikin wannan daji mu ƙarasa dajin Shuwazu." Marganu na gama faɗin haka ya falfala da gudu zuwa cikin dajin Dijin ba tare da shakkar komai ba. Dajin Dijin ƙaton daji ne mai yawan dogayen itatuwa da manyan kwazazzabai, bishiyu da duwatsun dajin siffofin aljannu ne da su. Sai dai kaga inuwar aljani a cikin kwazazzabo tana ta iyo, ko kuma kaga inuwar aljani na ta shawagi, amma ba za ka ga aljannun ba. Haƙiƙa wannan daji ya ci sunansa dajin Dijin, domin duk wanda ya tsinci kansa a cikin dajin dole ne ya firgita saboda ruri da kururuwar aljannu. Yarima Marganu ya da ƙanƙame takobinsa da kyau sannan ya kunna kai zuwa cikin dajin. Sai da ya tafiya ta tsawon taku 310 sannan ya iso wannan mararrabar hanya wacce Sarki Kufuru ya ba shi labari. A farkon kowace hanya an kafe allo mai ɗauke da rubutu. Marganu ya ƙarasa kusa da allo na farko na ɓangaren arewa ya fara karanta abin da aka rubuta a kan allon nan kamar haka: "Ya kai baƙon wannan daji, kai sani cewa rayuwarka tana cikin masifa da bala'i wanda baya da iyaka. Idan ka bi wannan hanyar za ta sada ka da farkon dajin Shuwazu bayan ka gwabza yaƙi da masu tsaron hanya ahalin aljani Sharuza. Muna yi maka fatan samun nasara akan abin da ya kawo ka." Yarima Marganu na gama karanta wannan rubutu ya falfala da gudu ya kama wannan hanya ta arewa, in ban da takobinsa da yake riƙe hannu biyu babu wani makami a jikinsa. Yana fara tafiya akan wannan hanya ya tsinci kansa a cikin wani siririn lungu wanda manya-manyan bishiyoyi suka saka a tsakiya. Duk yadda ya ɗaga kai akan ya hango ƙarshen bishiyoyin nan amma bai isa ya hango su ba. Marganu ya sha jinin jikinsa ya tabbatar da cewa lallai ya zo wuri mafi haɗari a cikin wannan daji. Sai da ya ɓata daƙiƙu 60 yana tunani sannan ya ci gaba da tafiya. Yana kallon gabas da yamma, kudu da arewa, yana jiran ya ga ta ina ne waɗannan aljannu za su fara ɓullo masa. Amma bisa mamaki da ta'ajibi sai da ya shafe tafiyar sa'a 2.5 ba tare da ya yi karo da ɗaya daga cikin aljannun nan ba har ya iso tsakiyar dajin. Kwatsam sai ga ganyen manya-manyan bishiyoyin nan sun fara kaɗawa da ƙarfi, wata iska wadda ta fi guguwa ƙarfi ta dira a gefen Marganu ta kama kewaya shi tana murza ƙasar da ke gefensa. Lamarin da ya sa ƙura mai kauri ta turnuƙe wajen gaba ɗaya. Yarima Marganu ya daina ganin komai da ke gabansa, al'amarin da ya ɗugunzuma hankalinsa kenan, amma sai ya sake natsuwa ya kasa kunne yana jin kowane irin sauti komai ƙanƙantarsa. Kwatsam sai ya ji tahowar naushi daga cikin guguwan nan. Yarima Marganu ya yi amfani da dukkan zafin namansa ya daka tsalle gefe guda, wani irin farin haske ya ga ya wuce mai siffar dunƙulallen hannun bil'adama ya je ya doki ɗaya daga cikin bishiyoyin dajin. Take bishiyar ta tumɓuko daga cikinta tare da jijiyoyinta. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Yarima Marganu kenan, ya tabbatar da cewa yau ya gamu da gamansa. Cikin tsananin gudu wani hannun ya sake fitowa daga cikin guguwan nan ya je ya doki ƙirjin Yarima Marganu da ƙarfi, duk da cewa ya yi ƙoƙarin kaucewa saboda ƙarfin dukan, sai da Yarima Marganu ya tashi sama ya je ya maku a jikin wata ƙatuwar bishiya. Ya faɗo ƙasa a lokacin da ya ji tamkar ƙasusuwan gadon bayansa sun kakkarye gaba ɗaya. Nan fa ya gagara miƙewa zaune, ko da ya yunƙura sai ya ji tamkar ƙasusuwan bayansa za su ɓaɓɓalle. Marganu ya ɗago kansa da ƙyar ya ga wannan guguwa ta tarwatse ta bi iska. Waɗansu irin gungun fararen aljanu ya gani sun bayyana a kan iska kimanin su 300 da ɗoriya.
Aljannun ba sa da girman jiki sosai domin ba za su fi ƙaramin zaki ba. Wani irin zungureren baki Yarima Marganu ya gani a jikin kowannensu, nan take batun Sarki Kufuru ya faɗo masa a rai, akan kada ya kuskura ya bari wannan zungureren baki ya huda jikinsa. Waɗannan aljannu suka buɗe fuka-fukinsu suka nufo inda Yarima Marganu ke kwance magashiyan, suka fara shawagi a kansa tamkar shahon da ke son ɗaukar ɗan tsako. A daidai wannan lokaci ne Yarima Marganu ya saduda, ya tabbatar da cewa lallai a wannan wuri ajalinsa zai riske shi. Ya yi nadamar barowarsa gida domin cika wannan buri. Yana cikin wannan hali ne ya ga ɗaya daga cikin aljannun nan ya taho da gudu yana mai saita zungureren bakinsa bisa ga daidai ƙirjinsa. Marganu ya rufe ido alamun jiran mutuwarsa. Ba zato ba tsammani sai ya yi arba da fuskar Gimbiya Janu. Nan take wani sabon ƙarfi ya kuma shigo masa, shawara ƙiris bakin wannan aljani ya tsire shi a ƙirji. Cikin zafin nama ya murgina gefe guda, bakin aljanin ya huda ƙasa ya nutse a cikinta. Yarima Marganu ya ɗaga takobinsa ya sari wuyan wannan aljani da ƙarfi, take wuyan ya tsinke, jini ya feshi, aljanin ya bingire ƙasa matacce. Ko da shauran 'yan uwansa suka ga abin da ya faru, sai suka afko ma Yarima Marganu, gaba ɗayansu aka garkame da azababben yaƙi. Ya zama cewa waɗannan aljannu suna kawo wa Marganu suka da zungureren bakinsu, shi kuma yana karewa da takobinsa gami da maida musu da maitani. Nan fa ihu da kururuwar waɗannan fararen aljannu ya cika dajin gaba ɗaya. Da zarar zungureren bakinsu ya haɗu da takobin Yarima Marganu, sai ƙara ta tashi tamkar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe. Tun da Yarima Marganu yake bai taɓa haɗuwa da halittu masu irin zafin nama da naci kamar waɗannan aljanu ba. In ba don ya kasance mai tsananin zafin nama ba da dauriya, da tuni aljanun za su yi masa farat ɗaya. Da zarar aljani ya kawo Marganu naushi, sai ka ga ya goce ya kai wa aljanin sara a wuya, amma kafin takobin ta isa wuyan sai ka ga wasu sun sake yanyame Marganu. Nan suka hana shi sakat, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sare musu kai, amma sai abu ya gagara. Ko da aka kuma shafe sa'a ɗaya da rabi ana wannan gumurzu, sai hankalin Yarima Marganu ya ɗugunzuma domin kuwa ya fara gajiya, amma waɗannan aljannu tamkar ma a sannan suka fara wannan yaƙi. Ɗaya daga cikinsu wanda ya fi shauran zafin nama da kawo Yarima Marganu suka da bakinsa. Marganu ya goce gefe guda cikin baƙin zafin nama, shi kansa sai da ya yi mamakin yadda aka yi wannan aljani bai samu nasarar huda shi ba. Kafin ya juro, wani daga cikinsu ya sake kawo masa suka ta ɗaya gefen, nan ma dai suka sake rikita Marganu, har wannan mai shegen zafin naman ya samu nasarar kartar gefen cikin Marganu da zungureren bakinsa. Yarima Marganu ya taƙarƙare ya kwarara wani uban ihu mai tsananin firgitarwa a lokacin da ya ji wani irin mugun zogi ya shiga jikinsa. Cikin tsananin jaruntaka da dakewa, Yarima Marganu ya yage rigar jikinsa ya ɗaure wannan rauni na gefen cikin nasa domin tsayar da jini. Wannan ihu da Marganu ya yi ya sa waɗannan aljannu dakatawa da kai masa hari, suka tsaitsaya a sararin samaniya suna kallonsa. Su kansu waɗannan aljanu sun cika da tsananin mamakin jaruntakar Yarima Marganu, domin shi ne mahalukin da suka gagara hallakawa a cikin daƙiƙu 80 kacal a iya tsawon wanzuwarsu a cikin wannan daji. Yarima Marganu ya ɗaga kai ya kalle su lokacin da hawayen wahala ta cika masa idanu sakamakon mugun raɗaɗin da yake ji a kan raunin nan. Marganu da ya doki ƙirjinsa da hannu biyu ya kwarara uban ihu, ya sunkuya ya ɗauki takobinsa ya buɗe hannayensa biyu alamun ya shirya. Waɗannan aljannu suka cure a waje ɗaya, gaba ɗayansu suka taho da gudu kamar ƙudan zuma. Yarima Marganu ya sake damƙe takobinsa da kyau, suna zuwa daidai kansa ya yi katantanwa da takobinsa ya fille wa biyar daga cikinsu kai, jini ya feshi suka zubo ƙasa matattu. Al'amarin da ya sake fusata aljannun kenan, suka sake yanyame Yarima Marganu, aka sake rugunsumewa da sabon gumurzu. A iya rayuwar Marganu bai taɓa shan baƙar wahala kamar ta wannan rana ba. Sai da ya zamana aljannun nan sun karci jikinsa sau uku a lokacin da suke dab da tsire shi, amma sai ya kauce su karci gefen gurin. Duk da cewa kashe aljannun yake, amma sun ƙi ƙarewa. A wannan lokaci ya gaji ainun, ga mugun zogi da ke ratsa shi, ga wani irin jiri da ke ɗibarsa yana neman kifewa a ƙasa. Da ƙyar da suɗin goshi Yarima Marganu ya kashe su gaba ɗaya. A lokacin da suka yi masa muggan raunuka guda bakwai masu zurfi, a iya rayuwar Marganu bai taɓa ganin bala'i irin na wannan rana ba.
Yana gama kashe su ya sulale ƙasa sumamme, bai farfaɗo ba sai bayan rabin sa'a, a lokacin da wata irin iska mai sanyin gaske ta fara kaɗawa. Yarima Marganu yana buɗe idanunsa ya ji wani mugun zogi da raɗaɗi na shiga jikinsa tamkar ana zuƙar jinin jikinsa. Duk da tsananin juriya da jarumta irin tasa, sai da idanunsa suka ciko da ƙwalla. Cikin tsananin ƙarfin hali ya fiddo wani magani daga cikin jakar guzurinsa mai kama da daskararren mai, ya dinga shafawa akan waɗannan raunuka nasa. Take jini ya daina zubowa daga cikinsu. Marganu ya sake fiddo wani garin magani ya baɗa wa raunukan. Saboda tsananin zogi da raɗaɗin da ya shige shi, sai da ya sake sumewa. Haka dai Yarima Marganu ya ci gaba da yi wa kansa magani har tsawon sa'anni 2, sannan ya daina jin wannan zogi sosai. Amma ko da ya miƙe da niyyar komawa inda ya baro aljani Gulzab, sai ya kasa tafiya sakamakon wani lafcecen rauni da ke kan cinyarsa. Nan fa hankalinsa ya ɗugunzuma, ya fara tunanin abin da ya kamata ya yi, sai da ya sake shafe daƙiƙu masu yawan gaske sannan dabara ta kuma faɗo masa. Kai tsaye je gindin wata ƙaramar bishiya ya karyo rassan bishiyar guda biyu masu gwafa, ya fara tafiya a hankali yana dogara waɗannan sanduna guda biyu, ya tunkari inda ya baro aljani Gulzab. Aljani Gulzab na kishingiɗe a jikin bishiya yana gyangyaɗi, domin ya gama ayyanawa a ransa cewa babu yadda za a yi wannan yaron ya samu nasara a wannan daji, domin kafin ya zo manyansa sun zo. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya hango alamun mutum tafe yana dogara sanduna tamkar gurgu. Aljani Gulzab ya miƙe zumbur ya ƙura wa mutumin ido, a hankali ya yi ta matsowa har aljani Gulzab ya ga Yarima Marganu ya bayyana. Cikin tsananin mamaki ya dubi Marganu ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, ya aka yi ka kashe aljanun da ke tsaron hanyar nan?" Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Marganu ya harari aljani Gulzab ya ce, "Tambaya ma kake akan yadda na kashe su, baka ga yadda suka jikkata ni ba?" Aljani Gulzab ya dubi raunukan da ke jikin Yarima Marganu, sai ya sake cika da tsananin mamakin yadda Yarima Marganu ya iya jure waɗannan raunuka har ma yake iya tafiya da kansa. Tabbas jure irin waɗannan raunuka sai jarumin da ya amsa sunansa. Na jinjina maka bisa wannan gagarumar jaruntaka da kai. Yarima Marganu ya murmushi ya ce, "Tukunna dai bari mu je dajin Shuwazu da tsaunin Barzasa, inda idan na tsallake su sai kai min jinjina." Yana gama faɗin haka ya ɗare bayan aljani Gulzab suka kama hanya. Yarima Marganu ya sunkuyo da kansa ƙasa ya ga yadda gawarwakin waɗannan fararen aljannu ta cika ko'ina a cikin dajin, ya yi mamakin yadda aka yi shi ɗaya jal ya gama da su gaba ɗaya. Ya jinjina kai ya ce a ransa, ko yaya sharrin ɗaya hanyar take zai kasance, na tabbata sai ta ninka wannan sau 10. Idan kuwa haka ne, lallai duk jarumin da zai ratsa ta wannan hanya akwai aiki a gabansa. Yana cikin wannan zancen zuci ya juya wurin da Hajiriya ke kwance, ya ga raunukan jikinta sun daina zubar da jini, wasunsu ma har sun fara bushewa. Al'amarin da ya ba shi mamaki kenan, ya tambayi aljani Gulzab, "Shin akwai maganin da aka sanya wa wannan matar ne a raunukanta?" Aljani Gulzab ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, sai dai maganin irin namu ne na aljannu, yana warkar da ciwukan bil'adama da wuri, amma idan bai karɓi jinin mutum ba yana iya yi masa illa. Shi ya sa na ji tsoron sanar da kai kada a samu matsala." Yarima Marganu ya ce, "Kawo na saka a kan waɗannan raunukan nawa, tunda ya karɓi jinin wannan matar, ni ma zai karɓi jinina." Aljani Gulzab ya sa hannu a cikin aljihun rigarsa ya fiddo wani garin magani ya baiwa Yarima Marganu. Marganu ya karɓi maganin ya sanya a kan raunukan da ke kan cinyarsa. Bisa mamaki sai ya ga jini ya daina zuba, raunin ya haɗe. Ya dubi aljani Gulzab ya ce, "Godiya a gare ka ya kai wannan aljani, tabbas ka bani babban gudunmawa a wannan tafiya tawa." Nan take Yarima Marganu ya bi duk sauran raunukan da ke jikinsa ya barbaɗe su da wannan garin magani, ai kuwa take suka haɗe. Aljani Gulzab ya dubi Yarima Marganu. "Abin da ya sa waɗannan raunuka naka suke warkewa farat ɗaya shine aljannu ne suka yi maka raunukan, wannan magani kuma domin sharrin aljanu irin waɗannan aka yi sa. Ka san mahaifina likita ne." Yarima Marganu ya murmushi ya ce, "Jinjina ga shugaban likitocin aljannu na duniya." Haka dai suka ci gaba da tafiya suna hira har tsawon sa'a 14, sannan dare ya riske su, bisa dole suka yaɗa zango a bakin dajin Shuwazu cikin wani tafkeken daji.
To jama'a, a nan za mu dakata da karatun wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ne Sharihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kar a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin littattafanmu da zarar mun ɗora. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.